Ina mana ta'aziyya da kuma ta'aziyya zuwa ga iyalai da kuma talakawan Mai Martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni daga jihar Sokoto, wanda masu satan mutane, 'yan ta'adda, barayi suka sace shi, har kuma daga baya suka zama sanadiyan ɗaukar ransa kamar yadda labari ya bayyana. Ina ta'aziyya zuwa ga iyalansa da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa iyalansa haƙuri. Muna ta'aziyya zuwa ga talakawan garinsa da dukkan al'ummar musulmai da dukkan wani mutum wanda mutuwar ta shafe shi, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Waɗanda suka yi wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala idan suna da rabo da ya saura a duniya ko lahira, Allah ta'ala ya shirye su. Muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya sa musu shirya. Idan ba su da rabo, Allah ta'ala ya tabbatar da halakarsu. Allah kai ka san su, mu ba mu san su ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirinsu, Allah ta'ala ya kunyatar da su, Allah ta'ala ya kaskantar da su. Dukkan wani mutum da ke cin riba dalilin rashin tsaro, insecurity, ko kuma yunwa da ake ciki a Najeriya ko talauci, dukkan wani mutum da wannan yake jin daɗi, ko da zubar da jini yake jin daɗi, ko yake samun arziki, ko kuma yake samun wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, ya Allah ta'ala ka mana maganinsa. Allah ta'ala ka tona asirinsa. Allah ta'ala ka kunyatar da shi. Waɗannan fitintinu da muke ciki, Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen su. Allah, muna kaskantar da kanmu, muna tawassuli da sunayenka masu girma na Alhayyu Alqayyum, ya zal jalali wal ikram. Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen waɗannan fitintinu gaba ɗayan su. Allah ta'ala ka nuna mana ƙarshen su. Waɗanda suke yi, Allah ta'ala ka kunyatar da su. Allah ka tozartar da su. Dukkan wanda ke cin riba da irin waɗannan abubuwa na insecurity ko kuma na ƙuncin rayuwa, Allah ka shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah ta'ala ka tarwatsa al'amuransa. Allah ta'ala ka hana shi nutsuwa ko kwanciyar hankali ko abin da yake nema, kowane iri ne, a duniya da a lahira. Kuma a matsayinmu na talakawa, mu ƙara gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah. Dukkan abin da Allah yake jarraba mu, abu na farko da za mu yi, mu zargi kanmu, mu gyara alaƙar mu da Allah. Kowa ya tabbatar ya gyara. Na biyu, waɗanda suke jami'an tsaro, amana ce mai girma a kansu fiye da kowane mutum, saboda aiki da aka ɗauke su ake biyan su albashi shine don su kare rayukan mutane da dukiyoyinsu, kamar yadda yake constitutionally, section 14 subsection 2 article B, cewa the primary responsibility or the primary purpose of government is the security and welfare of the people. Gaba ɗaya manufar samun gwamnati dukkaninta shine babban dalilai guda biyu ne, duk wani abu bayan wannan ne. Na farko shine samun tsaro, na biyu kuma walwalan jama'a. Wannan shine hikimar da yasa tun asali aka yi gwamnati. Ba a ce kowa ya zauna kara zube ya zauna ba. An yi gwamnati a ce wane ne shugaban ɓangare kaza, wane ne jami'in tsaro kaza, wane ne alkali kaza. Wannan tsari na gwamnati, babban abin da aka yi don shi shine don a samu tsaro da kuma walwala. Su ne primary purposes da ake da su na gwamnati. Kula ga wannan, ga waɗanda suke jami'an tsaro, muna roƙon su da cewa a ƙara sa ido, al'amura suna ƙara shiga wani irin hali, kuma abin da ke kansu amana ne, kuma za su tsaya gaba ga Allah su yi bayani ga duk wanda ya yi sake a aikinsa ya zama sanadiyyar cutarwa. Wallahi azim ba zai kuma gaba ga Allah. Ran ɗan adam mai imani guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Mumini guda ɗaya, wallahi azim, darajarsa ta fi ɗakin Ka'aba. Yanzu mun yi sallar magariba, ina muka kalla muka yi? Ka'aba. To wannan Ka'aba da muke kallo, da kowa yake shauƙin ya je gindinta, bawan Allah ɗaya a cikin nan masallacin ƙwaya ɗaya ransa ya fi Ka'aba a wurin Allah. Kuma na sha faɗa bisa ga experience cewa in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist, babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba ko ba a san ina yake ba in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganar nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database. Kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3.
Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda ne a cibin sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda ne na farko shine da gaggawa na nemi mutane biyu da na san suna harkar tsaro, na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba, saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yakinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a ta kai a rubuce na yi hana gaji. Allah ta'ala shine shaida. Abinda aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration, an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai ɗirgu ba. Wallahi akan kada a yi na ce sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya ce ya yi barazana wa raina, ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba a fasa ba, kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani, wallahi azim hatta rayuwa ta na hakura da ta a lokacin. Wallahi na hakura. Don ina to hatsarin shine ga abinci an samar, masu cin abincin sun ƙi ci. Wannan yana damuna kullum a zuciyata, kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa Allah shine shaida. It's really, really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi liberation wannan database ɗin, waɗannan matsalolin in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba, insha Allah ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa, talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matuƙar muhimmanci. Kuma a kyautata aiki na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matuƙar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala. Jami'an tsaro muna addu'a Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala Allah ya ba su ikon magancewa. A cikinsu idan akwai bara gurbi da suke jin daɗin abin da ke faruwa ko da shi suke ƙoshi, to Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya bayyana su, ya tona asirinsu don ƙasa ta zauna lafiya. Darasi.